Duk ƙarfin jininka, duk rashin iya biya wa iyali buƙata, wannan magani banda gauro. ‘Yan uwa, ku yi ƙoƙari ku je ku haɗa wannan magani. Duk rashin iya biya wa buƙatan iyalinku buƙata, sai kun kai awa 1 da yardar Allah. ‘Yan uwa, wannan maganin da za mu faɗa muku ingantacce ne dan darajar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku yi ƙoƙari ku yi sharing domin waɗansu ma su ƙaru, sannan mu taru mu yi tarayya kan ladan. A duk saurin inzalinka, wannan magani idan kuka haɗa shi, da yardar Allah matsalar ku ta kau. Za mu faɗa muku maganganuwa guda uku ne kacal wanda za ku je ku nema ku haɗa da su. Wato shine za ku nemo namijin goro, sannan sai ku nemo citta mai kogo, sannan kuma sai ku nemo kanamfari. Assalamu alaikum ‘yan uwa musulmai maza da mata, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin maudu'inmu na cuta sai da magani, wanda wannan gida mai albarka ta Umar Islamic TV ta ɗauki nauyin kawo muku. Kamar yadda muka saba kawo muku ingantattun maganganuwa wanda suka shafi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma wato mujarrabin wanda aka jarraba aka ga yayi amfani. Wannan ingantaccen magani ne wanda muka kawo muku yau na ƙarfin maza, amma fa maganin nan ban da gauro. Insha Allahu idan kuka je kuka haɗa wannan magani za ku ji daɗin shi sosai. Wato kamar da muka faɗa muku, za ku nemo namijin goro, sai ku yayyanka shi gunduwa gunduwa, sai ku shanya shi a rana ya bushe, sai kuma ku nemo citta mai kogo, sai ku daddaka ta ta yi laushi. Shi ma namijin goro idan kuka shanya shi ya bushe, ku daddaka shi ya yi laushi, sai ku nemo kanamfarin ku, ku daddaka shi ya yi laushi, sai ku nemo wato kamar teaspoon, teaspoon wato ƙaramin cokali ba wanda muke cin abinci da shi ba, akwai ƙaramin cokali wanda ake amfani da shi wajen zuba madara ko Nescafe a gurin masu shayi. Shi za ku nemo, sai ku ɗebo kaman wannan, sai ku nemo shayin ku, ma'ana kofi ɗaya da zafin shi kenan, sai ku ɗebi kamar namijin goron nan garin shi, sai ku zuba a cikin shayin, sai ku ɗebo wato citta mai ƙogon nan, ita ma ku zuba a cikin shayi, sai shi kuma kanamfari rabin teaspoon ɗin za ku zuba a cikin shayi, sai ku bar shi ya ɗan jiƙe, ya jiƙu, ya gama wato jiƙewa. Idan ya gama jiƙewa, kamar da daddare haka za ku yi sai ku sha, haka za ku yi sai ku sha, washe gari ma ku yi, kamar kwana 3 ko 4 haka. Insha Allahu kuna shan wannan magani, duk rashin iya biya wa iyali buƙata, in Allah ya yarda sai kun kai tsawon awa 1. Kai ko da ka kai shekara 80, idan kuka yi aiki da wannan, in Allah ya yarda za ta motsa. Sannan wato duk saurin inzalinka, matarka ta rena ka, ka je ka yi amfani da wannan, insha Allahu za a samu nasara, sannan kuma a samu sauƙi a wannan cutar taku. Wannan magani ingantacce ne. Sannan ga wayanda suke buƙatar maganganuwa, za ku iya tuntuɓar mu akan wannan namba, sannan ko kuma ku bibiye mu a branch namu da ke Maiduguri, Borno State, a ƙaramar hukumar Jere, unguwan Jiddari, a daidai masallacin Buba Jajere. Ko kuma ku tuntuɓe mu ga wanda suke buƙata wato su koyi yadda za su haɗa magani da kansu ba tare da sun sha wata wahala ko sun je sun kashe kuɗinsu ba. Za ku iya bibiyan mu akan shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, YouTube akan suna mai kamar haka, Umar Islamic TV. Ni Malam Umar na ɗauki nauyi na kuma kawo muku, na gabatar muku, nake muku fatan alkhairi da assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba idan mai duka ya kai mu.